Babu wanda baya cikin wani hali a ƙasar nan, da mai kuɗi da talaka da yaro da babba. Kowa ya san matsalar da ke fuskanta. Wannan karan kada ku karɓi, ko kun karɓi taliyansu ko kun karɓi kuɗinsu, kada ku zaɓe su, saboda masifa tana nan tafe. Idan muna cewa wai muna cikin wani hali yanzu, to masifa tana nan tafe.
Wannan Renewed Hope ɗin ba shekara 4 ba ce, shekara 8 ce. Mu zo mu ƙara bayarwa domin kar mu ci gaba ya taho mu yanke shi. Sannan mu kawo waɗansu su wanda su a yanzu ma ba su da ma wani tsari, kawai tsarinsu shine Tinubu ya tafi.
Yanzu za ku iya zuwa inda babu tsaro ku ce ma mutane, a'a, ku yi haƙuri, tsaro na nan tafe, bayan an kakkashe musu kowa? Ko za ku je inda suke jin yunwa ku ce ku jira, ai akwai tsari da aka yi wanda abinci? Ko kuma za ku ce ma manoma da ba za su iya zuwa gona ba cewa su yi haƙuri, ranar da tsaro ta samu za su iya zuwa gonarsu? Duk yadda yanayin rayuwa take da wannan gwamnatin ta tsara ma mutane, kullum za mu tashi da abu daban, ga haraji, ga yunwa, ga waye. Ina so na wanda zai iya sa rigan APC na shugaba Bola Tinubu ya shiga ƙauye ba tsaro, ba tare da ana gadin shi ba, ya ce wai mutane wai su yi wannan fati. Ni ina abin yana bani mamaki.
'Yan Najeriya suna da yawa. Wani zai iya ganin cewa lalle shi Tinubu bai ƙoƙari ba. Wani kuma zai ga cewa Tinubu ya yi ƙoƙari. Wanda sai ga cewa ya fi ƙoƙarin nan, idan su suka fi yawa, shi ne za a shugaba Tinubu zai koma. Kuma muna da yaƙinin cewa wanda suke ganin cewa ya fi ƙoƙarin sun fi yawa.